Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa alihi tahirin. Masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Bakin Zare, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kuma maudu'in shiri ɗin shine adalcin Allah subhanahu wa ta'ala, inda muke tare da baƙonmu kuma malamin da yake mana bahasi a cikin wannan shiri, Sheikh Nur Shu'aib, wanda yanzu haka muna tare da akramakallah ɗin. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da fatan iso lafiya.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu masu girma dai, idan kuna biye da mu a zaman da ya gabata, malam yana ta kare mana bayanai ne dangane da abin da ya shafi wato al'adal tashri'i, inda malam ya kawo ruwayoyi ko kuma amma fara cewa wato ya fara kawo ayoyin Alkur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wato ruwayoyi dangane da abin da ya shafi wato wannan adalci da Allah ya shimfiɗa a cikin shari'a, ta yadda ya sauƙaƙa wa al'umma, yadda wato ya zama addinin ya tafi akan wato addini ne mai sauƙaƙawa wanda babu tsanani, babu tsanantawa, babu takura a cikinsa. To da yake dai akwai ci gaban bahasi din, insha Allah a wannan zaman ma za mu koma ga malam domin mu ƙara amfana daga gare shi. A akramakallah, idan na dawo gare ku, har yanzu dai ana nan akan wannan bayanai da kuke gabatar mana dangane da abin da ya shafi al'adalu tashri'i. To ban sani ba ko za ku fara gabatar da shimfiɗa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malam, haka ne kamar yadda kuka gabatar da jawabi cewar wancan lokaci ɗin kan mun fara magana akan cewar dukkanin yadda ita shari'ar musulunci ta zo cikin sauƙi. Allah Maɗaukakin sarki ba zai ɗora ma wata rai wani abu ba face daidai gwargwadonta. Wato yana nufin halittar nan na da Allah ta'ala, halittar nan da yi, duk wani takalifi da zai ɗora musu, to yana ɗora musu abin da za su iya ne, sannan abin da ya musu bayani a kai, abin da suka sani. Ba zai ɗora musu abin da ba za su iya ba ko ba su sani ba. Tare da duk wannan bayanin da ya gabata a wancan lokaci din, sai zamanto wata firka a cikin musulmi ita tana da itikadin cewar Allah ta'ala zai ɗora wa rai mutane abin da ba za su iya ba. Har suka kawo aya wanda muka yi bayani akan aya ɗin, cewar su mutane ɗin da Allah ta'ala ya ɗora musu ji, ya ce su ji su gani, ko ba za su iya ba, sakamakon aikinsu ne ya jawo musu ba su iya ji su gani. Har muka kawo ta aya da ta yi tafsirin wannan aya ɗin.
Haka yake, kamar yadda kuka faɗa, kuma dama shi Alkur'ani sashen sa yana fassara sashe ne.
Shi sa yana fassara shahi ne. Sannan kuma mukan yi ƙoƙarin mu kawo ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suke shi, domin shi littafi na farko shine Alƙur'ani, littafi wanda yake shine babu shakka a cikinsa, dukkanin abin da ya zo haka yake.
Shakka babu.
To saboda haka yi muka yi ta ƙoƙari mu kawo wanda yake shi wannan bahasi ɗin ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba ya ji cewar yadda addinin musulunci ya tsara ma al'umma rayuwarsu, yadda musulunci ya yi ƙoƙarin haɗa kan al'umma, wanda manzo sallallahu alaihi wasallama wa ali Muhammad ya rubuta ma waɗanda suke ahalul kitabi, ya ce ku zo zuwa ga kalma da muka yi daidai da ku a ciki.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bai ci kalma ce shine kar mu bauta kuwa sai Allah Maɗaukakin sarki, kar mu riƙi shugabanni maki, wato iyayen giji kuma bayan Allah. To balantana kuma idan muka kalli dakilin musulunci din, wato cikin musulmi, cikin al'ummar musulmi, sai mu ga shin muna koyi da ita, muna masala musulunci, wato muna musuluncin yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, koko a'a muna misalta shi koko a'a?
Wato muna kamanta shi, muna misalta shi, Ko kun an kalli al'ummar ita ta musulmi, za a ga musuluncin daban, ita al'ummar daban.
Ita ba. Domin abin da ke faruwa shine mutane da ba musulmi ba suna tafsirin musulunci ne da aikin musulmi.
Shakka babu.
To wannan abu kuma yana ba da me? Yana ba da wa musulunci din Baƙin jini, baƙin fenti a waje.
Wato baƙin jini ko baƙin fenti. Yana shafa wannan baƙin fenti ta yadda lokacin da aka musulmi ya yi wani abu wanda ba musulmi ba sai ya ɗauka cewa ai wannan musuluncin shi ne kenan yasa, tunda alhalin shi kuma musulmin shi kan kansa shi ya san abin da ya aikata ba koyarwar musulunci ba ce.
So yawwa, wannan shine musulunci, abin da ya koya. Tabbas wannan shine abin da nake so in ce. Muna ta ƙoƙarin mu nuna cewar ba waɗanda mutane su fahimta, musamman waɗanda ba musulmi ba, cewa waɗanda abubuwan da ake ta yi cewar yau musulmi ya ɗau bom ya je ya faɗa can musulmi, wannan duk ba musulunci ba ne, babu koyon musulunci daidai gwargwadon yadda muka karanta a cikin Alƙur'ani.
Bal musuluncin ma yana karo da wannan, wato yana faɗa da wannan.
Yana faɗa da wannan. Kamar yadda wancan
Domin kuma musulunci bai yarda a zo a yi kisan kai ba gaira ba dalili ba.
sosai kam. Kamar yadda a wancan zaman muka ce dukkan wani abu da zai kai zuwa ga kunci, zai kai zuwa ga rashin tsari, to ba wannan abun korarre ne a musulunci. Musulunci bai yarda da shi ba.
Haka yake.
Wannan shi ne. To daga cikin ayar daga shi Abul Hasan al-Ash'ari ya kafa dalili a kanta cewar Allah Maɗaukakin sarki zai ɗorawa ko ya halatta Allah ya ɗora ma halittan shi bayansa abin da ba za su iya ba. A lokacin da Allah ta'ala ya ce da mala'iku, lokacin da Allah ta'ala ya sanar da annabi Adam sunaye gaba ɗayanta, wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika. Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da annabi Adam sunaye gaba ɗayanta, sai i bujiro da wa'annan aradahum, ko ya bujiro to wannan damir ɗin damir ne na uqala, a malamai suna ta magana akai. Shin Allah ta'ala ya ce yawa sunaye ne ko mutane ne?
Waɗannan sunayen
Domin
idan sunaye na abubuwa, idan sunaye ne na abubuwa kaga
sunaye ke da cewa wa'allama Adam al-asma'a, sai ya ce mai kullaha, sai ya dafi ya ce thumma aradahum, bai ce aradaha ba. Wannan malamai daga cikin wani tafasi kamar tafsirin Suyudi yana cewa wa'annan sunaye na ashabul kisa.
Kuma shi ma ya tayu ya naƙalto ne, ba wai ya faɗa ne da ka ba, ya kawo ruwaya.
Ya nakalto ne ba da ba ra'ayin sa ba ne, ya kawo ruwaya ne cewa sunayen na ashabul kisa. Wannan ba shine mawdu'in maganar mu ba,
Haka ne, kawai dai idan ishara ce haka.
dan ishara ne. Sai Allah madaukakin sarki ce da mala'iku, ku bani labarin wa'annan sunayen. Ba haka Allah ya ce da su ba?
Tabbas haka ya faɗa.
Mala'iku sun sani?
Ina fa
To amma Allah ya ce su faɗa. Kaga an ɗora musu abin da me
ba su sani ba.
ba su sani ba. Shi ne abin da Abul Hasan al-Ash'ari ya ce ki.
Ya ƙara wato kafa dalili da wannan aya ɗin a matsayin cewa gashi Allah ya ɗora mala'iku abin da ba su sani ba.
Kafa dalili da wannan aya ɗin ba su sani ba. Ya ce ku ba labarin sunayen wa'annan in kuntum sadiqin, in ma kun gaskata ne kan abin da kuke da'awa. Ko? Me suka ce?
Qalu subhanaka.
Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana. Ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Amma Allah ta'ala kuma ya ce su faɗa, ko ba bai sanar da su ba. Kaga ya ɗora musu abin da me?
Ba za su iya ba.
Eh? Ya ɗora musu abin da ba za su iya ba. To wannan wacce amsa za mu biyo Abul Hasan al-Ash'ari?
Dole cikin Ƙur'anin za a koma.
Cikin Alƙur'anin za a koma, sannan mu ɗauki kalmar da aka yi amfani, an bi'uni. Wannan fi'ili ne amri, ku ban labari. Shi ko fi'ili amri yana da fuskoki daban-daban. Shi ne malamai suke cewa wannan ya ɓuya mu Abul Hasan al-Ash'ari cewar amur ma'anarsa ƙwaya ɗaya ita ce wa huwal insha, shine insha na ɗalab, nema ku yi. Walakin na ghaya min al-insha ta khatalif, sai dai hadafin da ake insha ɗin nan ake cewa ka yi, to tana saba. Wani lokacin a'a, mukallaf an tura shi ne ya je aiki, an ce i, kama a ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka. Kaga wannan duk umarni ne, an tura ka ka je kai wannan. Ice wannan shine wa hadha huwa al-amru al-haqiqi alladhi yuthabu fa'iluhu. Wannan shine al'amur haƙiƙatan wanda mai ya aikata shi ake bashi lada, wanda kuma bashi ake mishi hukuma.
Na'am. Ake masa uquba haka.
Sai dai akwai sharaɗi shi kuma.
Amrul haqiqi, umarni na haƙiƙa yana da sharadi, shine me? Wa tushtaratu fihi al-qudra. Kaga mala'iku can suna da ƙudura?
Ba su da.
Ba shi a ba amrul haqiqi ba ne ba. Sannan gome wal istita'a, da dama. Kaga can an bi'uni suna da ƙudura?
Ba su da.
Ba su da. Wa ukhra, wani amr din kuma shine me? Wasu al'amura ne suka sa shine hadafin shi. Wa inda a wani lokaci din akwai al'amru wanda ake ce masa amru ta'ajizi, wanda zaka a ce da mutum yayi abu, shine amru ta'ajizi. Akwai kuma amru taskhiri, kamar kunu qiradatan khasi'in, ku zama birarruka taɓaɓɓu. Ai ce aka kunu ku zama. Eh? Kaga da aka ce musu kunu ku zama, ai amur ne.
Ƙwarai kuwa.
Umarni aka ba su zama birrika din. Wannan ana cewa ku yi ne Allah ta'ala, wato wannan ya mai da su haka nan. Kaga amur ne. Amma kaga wujub ne?
Ko da wasa.
Aha. Sannan kuma daga ciki akwai gurare daban-daban na shi amru. Daga ciki akwai amru tahdidi. Allah ta'ala yana cewa ai imalu ma shi'tum. Ku yi aiki, ku yi abin da kuke so. Wannan ba amur ba ne, ba umari ba ne. I'malu fi'il amr ne.
Fi'il amr ne, ƙwarai kuwa.
Ku yi abin da kuke so kenan Allah ta'ala ba ce ku yi abin da kake so ne? Kenan an ce ku yi abin wajibi da kai abin da kake so?
Kenan ka ga kenan an baka saka kai kenan.
An baka saka kai. Alhalin ko ba haka ba ne ba. Wannan ana ce masa amru tahdidi. Wato Allah ta'ala yana hadiyar tsoratan mutum, ka yi abin da kake so zaka samu sakamakon ka. Kana da zaɓi da ka zo duniya ɗin. Dan magana muke ikhtiyar, muna magana adalci da Allah ta'ala. Daga ciki kuma akwai ta'ajizi, inda Allah ta'ala yake cewa fa'atu bi suratin min mithlihi.
Min mithlihi.
Ku zo da sura na alqur'ani irin, kaga ba za ku iya ba, ne amru ta'ajizi. Cewa irin alqur'ani sura guda irin alqur'ani ku zo da shi. Ana wajibi ne aka ce su zo? Kaga ana nuna ba za su iya ba.
A'a. Ana ma musu ishara ne akan cewa kun fa ba za ku iya wannan ba.
Yawwa, ba za ku iya wannan ba. Kaga wannan amur ne wanda yake ta'ajizi. To haka shi ma wancan amur din na da Allah ta'ala ce an bi'u ne abin da ba za ku iya ba, saboda Allah ta'ala ya ce zan sanya khalifa na a bayan ƙasa. Sai suka ce a'a, za ka sanya waɗanda suke sabo suke barna a bayan ƙasa, ga mu ga aikin mu. Sai Allah ta'ala ya nuna musu to suna za su iya abin da ku wannan khalifan zai yi abin da ba ku iya ba. Shi khalifan Allah ta'ala a bayan ƙasa yana da me? Wata kususiya. Daga cikin kususiyarsa shi ne me? Allah ta'ala ya koyar da shi. Ko me? Shi kuma ya koyar da mala'ika. Haka ne khalifan Allah ko? Annabi Adam ba Allah ta'ala ne ya ce ya sanar da shi sunaye gaba ɗaya ba?
Wa allama Adam al-asma'a kullaha.
Allah ta'ala ya sanar da shi sunaye gaba ɗaya ko? Shi kuma shi ya biya mala'iku labarin sunaye, wa'annan sunaye. Haka ne?
Shi ya ba su labari tabbas.
To me ba shi ne ahala ya zama khalifa a bayan ƙasa ba? To khalifan Allah wannan ita ce khususiyarsa. Adam alaihi salatu wasalam khalifa ne na Allah a bayan ƙasa. Manzon Allah khalifa ne na Allah, babban khalifa ne.
Babban khalifa ma kenan.
To irin wannan kususiyar ta khalifa haka manzon Allah yake da ita.
Mafi girman su.
Imam Ali alaihi salatu wasalam yake cewa mu ne muka yi tasbihi mala'iku suka ji suka yi. Mu muka yi tahalili, wato muka yi yadda mala'iku za su bauta ma Allah a gurin mu suka gani.
A gurinsu suka koya.
A gurin suka kawo, saboda khalifa shi Imam Ali khalifa ne nawa? Na Allah. Saboda haka komai suna sani ne shi ne daga Allah maɗaukakin sarki.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan shi ma fi mahalli.
Ba shi san shi zai zo.
Ba wata rana fi mahalli. To kaga shi Abul Hasan Ash'ari daga ciki kuma akwai amur da ma'anar tamanni. Tamanni. Akwai wani mawaƙi a jahiliya da ake ce masa Imrul Qais.
Imrul Qais.
Wanda suka karanta shu'ara da jahiliya adaf san shi. Yana cewa ala ayyuhal laylu tawili alan jali bisubihin wa malsubihu minka bi amthali.
Ya ce ya kai wannan dare mai tsawo, yanzu garin ba za ka yayi ba. Kaga kenan a umarni ne wannan tsawo, kaga kwaɗayi yake yi shi wannan daren ya me ya yayi. Ba umarni yake biyo daren ba fa, alanjali ba umarni yake biyo daren ba, a yana tamanni ne, yana kwaɗayi ne, yana so ne, yana burin daren ya kuma ya ƙare, kuma umarni ne.
Wato ya ƙare gari ya waye.
Ka gani ko? To zuwa ga makamancin haka, zuwa ga abubuwa da yawan gaske waɗanda suke amur amur ɗin nan na idan ma'abota karatu suka duba Kifaya ya kawo amur amur da yawan gaske. To kaga shi Abul Hasan Ash'ari sai ɗauka amur ɗin guda ɗaya ne kawai,
Wato sai ya zama ya ɓuyar masa waɗannan ayoyi ga su nan masu yawa, waɗanda su ma duk sun yi ba da umarnin, amma kuma umarnin ba irin wancan da yake ishara a kai ba ne ba.
wasu abubuwa ɗin ba irin wancan da yake ishara kai ba. Wannan shine miza ɗin madrasa ɗin Ahlul Bait, miza ɗin bin Ahlul Bait alaihi salatu wasallam
Wato bambancin makarantar Ahlul Bait da sauran makarantu.
da sauran makarantu. Kowanne abu a imma alaihi salatu wasallam wanda manzon Allah ya ban mana su, ya ce ma in tamassaktum bihima lam tadullu, ma da ku riƙe su lan tadullu, ba za ku taɓa ɓata ba.
Wato hatta zuwan lan ɗin nan akwai wata ishara a ciki, tunda zai iya amfani da wata kalma ko wani harafin ba lan ɗin ba.
Zuwan lan ɗin nan ishara, wani ana ce mata harfu na fahim abadi, kalma ɗin ba, yawwa ba lan ɗin ba,
Allahu akbar, akwai hikima a ciki.
akwai hikima.
Lan tadillu
Dan haka malam zaka ga a ɓangare abubuwa daban-daban madarsa ɗin Ahlul Bait alaihi salatu wasalam suka samu irin wannan sakamakon riko da me wasiyar manzon Allah. Kaga wanda yake kamar shi Abul Hasan Ash'ari, wanda yake mutum ne malamin makaranta babban mazhaba wanda akasarin duniya su suke bi a ɓangaren aƙida, amma gashi wannan al'amari ɗin ya ɓoye masa.
shi suke bi a ɓangaren aƙida, ya ɓuyar masa.
Sannan kuma ita wannan maganar tana karo da hankali, cewar ya Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka abin da ba za ka iya ba, tare da haka in baka bai maka mai uquba. Dangana Allah zalunci ne ko ba dangana mishi zalunci ba?
Ai wannan a fili a sarari yake.
A filin dangana Allah zalunci ne, tare da ayoyi da yawan gaske da suka kore wa Allah ta'ala zalunci, ayoyi da yawan gaske da suka kore ma Allah Maɗaukakin sarki zalunci. Amma shi wannan bawan Allah ɗin sai yake fahimta cewar Allah ta'ala zai ɗora wa mutum abin da ba zai iya ba. To wannan masu kallon mu su fahimta sosai, ba wai muna cewa shi bai sani ba ko la, in dai har baka sha daga su ba to za a samu irin wannan.
Ba wai ana rage ƙimarsa ko darajarsa ba, a'a, ana faɗin bahasi ne na ilimi, kuma ayoyin Alƙur'ani ne gashi nan ake.
Ba ana rage kimarsa ba, la sama Allah, ba wannan shine hadafin ba. Yawwa, ba wannan shine hadafin ba. Ayoyin Alƙur'ani ne, kuma fatan mu shine gaba ɗaya a gudu tare a tsira tare. Daga ciki ya kafa dalili da wata aya ɗin. To in wannan ayar,
Ana gaya mana cewa nan da minti 2 za mu je hutun takaitaccen lokaci. Na.
to ya kafa dalili da wata aya ɗin. Ran tashin alƙiyama Allah Maɗaukakin sarki waɗanda suka ƙi sallah, suka ƙi bin bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, suka ƙi sujjada ga Allah ta'ala, to za a kirawo su a ce su zo su yi sujjada, sai su kasa. Sai a ce ku yi sujjada, su kasa. To tun da aka ce muku su yi sujjada su kasa, ba za su iya ba. Sun kasance a duniya lokacin suke kalau an ce su yi sujjada sun kasa, yanzu da aka yi sun ƙi, amma da suka je lahira aka ce su yi sun kasa.
Sun ƙi,
To kaga umarni ne aka ba su a lahira, kuma abin da ba za su iya ba ne su yi sujjada a lahira, kuma an ba su umarni da abin da ba su iya ba.
tunda ma damar ba a yi ta a duniya ba, to a lahira ba za ta samu ba kenan.
A lahira ba ta samu. Ice to tun da a duniya a lahira kai aka ba su umarni suka kasa, to a za a iya biyo mutum umarnin abin da ba zai iya ba. Allah zai iya ɗora maka abin da ba za ka iya ba.
What?
Ka san su abin da suke cewa umumu qudratullah subhanahu wataala. Idan ka ce a Allah ta'ala ba zai ɗora maka abu, za ka ce ai ka taƙaita ƙudurar Allah. Sai muka ce la, shi ba ka daina kallon abun ta kai kanka, ka kalli shi zatin Allah Maɗaukakin sarki da hikimar Allah ta'ala.
Wato haka suka kalli abun su a baibai.
In ka kalli zatin Allah, ka kalli hikima, za ka ga cewa babu hikima ka ɗora wa bawanka abin da ba zai iya ba.
Tare da haka kai mishi uquba. In kai haka mai kai, in ka kalli haka ka ce ko kai ne kai haka, baka kyauta ba, kai zalunci.
Baka kyauta ba kuma kayi zalunci. To ina ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ina ga Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma idan muka koma ai a baya magana da muka yi, magana akan zalunci ai ko muka ce zalunci yana da ma'ana ɗaya ne, mafhumin ɗinsa guda ɗaya shine zalunci.
Haka ne.
Kowa an kace mai zalunci ya san zalunci. To wannan zaluncin da yake da mafhum ƙwaya ɗaya shine muke tsarkake Allah kan shi.
Yana kallon shi a Haka ne. To ga wata malam, bari mu ɗan dakatar da ku a nan, in yi so in mun dawo zai zama akwai ci gaba kenan. Masu kallon masu girma, za mu ƙara dakatawa a nan kasantuwar za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Za ku ɗan dakace mu insha Allah, idan muka dawo akwai ci gaban wannan shiri ɗin. Masu kallon mu masu girma, mu ne muku maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci a cikin wannan shiri Bakin Zare, a kuma cikin wannan maudu'i na adalcin Allah subhanahu wa ta'ala, inda malam ke ta kare mana bayanai dangane da irin wato bayanan da malamai suke yi, wato irin saɓanin fahimta kasantuwar ko kallon abin a baibai, kasantuwar sun riga an saki ainihin wasicin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ƙarƙashin wannan al'adul tashri'i din. To insha Allah da yake za mu koma gare shi, za mu je daga gare shi kenan kai tsaye. A akramakallah, idan na dawo gare ku, kusan dai ana ta ƙare mana bahasi akan abin da ya shafi wannan al'adul tashri'i, musamman dangane da Abul Hasan al-Ash'ari da irin ra'ayin da ya tafi akai da kuma yadda malamai suke ta yi mai ishara akan cewa lalle an kuskure wannan tunani din.
Na'am.
Na'am.
Na'am, gaskiya da ko masu kallon muna sake jaddadawa cewar ba wai muna ƙoƙarin tankisin shi wato a rage darajar shi ko kuma a'a ba malami ba ne, ba haka ba ne ba.
Ba ana su ƙoƙarin a rage darajarsa.
Illa iyaka ita ka fito da mutane gaskiya, ita sunanta gaskiya. Sawa'un wane ne ya faɗe ta, waye kuskure, lalle in dai gaskiya ce ka fito ka faɗe ta. Wannan al'amari da wannan tunanin da ra'ayin ya saba ma Alƙur'ani kuma ya saba ma ta yiwa shi a gurin shi ba haka da yake nufi ba, ko kuma wato ba yana nufin saba ma Alƙur'ani ba ne. Abin da yake so shine ƙuduran Allah Maɗaukakin sarki, shi Allah ta'ala yana da iko akan komai, ala kulli shay'in qadir, akan komai mai iko ne. Kaga kenan a gurin shi yana da iko ya ɗora maka abin da ba za ka iya ba.
Sai ya kalli abin ta wannan fuska ɗin.
Sai kalli to ai haka ne mana, cewar Allah ta'ala yana da iko amma zai ɗora ko ba zai ɗora ba, kaga ba abu ne guda babu. Cewar Allah ta'ala yana da ikon ya ɗora maka abin da ba za ka iya ba, babu haddi ga ikon Allah ta'ala, haka ne? Yana da iko amma zai ɗora ko ba zai ɗora ba, ko ya ɗora ko bai ɗora ba, sai muka ce ba zai ɗora ba.
Haka. Saboda dukkan al'amuran suna tafiya ne akan mizani.
Akan mizani, akan hikima. Alƙur'ani ya ce Allah ta'ala Hakim ne, mai hikima ne. Menene hikima? Shine kyautata al'amura. Allah ta'ala baya son zalunci. Allah ta'ala ba azzalimi ba ne ba. Allah ta'ala bai zalunce ku ba. Me yake nufi da wannan? Cewar shi adali ne. To tunda shi adali, mai adalci shine sanya abu a mahallinsa, kamar yadda ai a baya mun yi magana, wato a loga kenan ko? To sai Allah ta'ala ya sanya ya dora maka abin da ba za ka iya ba, ai abu ne ba mahallinsa ba. Haka ne?
Haka ne.
Da yake nan. Wa irin wannan umum kudura ta Allah Maɗaukakin sarki, malam Imam Ali alaihi salatu wassalam, wani ya taɓa zuwa ya tambaye shi cewar yanzu wannan duniya ɗin a girmanta da faɗinta, to Allah ta'ala zai iya ɗaukar ta ya ɗora ta a cikin ƙwai, ya sanya duniyan nan a cikin ƙwai
Tare da dukkan girmanta, shi kuma kwan tare da ƙarancin sa kenan.
tare da ƙarancin shi.
Tunda ya ce ala kulli shay'in qadir.
Qadir. Ina so ne nuna cewa madrasa ɗin Ahlul Bait alaihi salatu wasalam sun yi imani da ƙuduran Allah ta'ala kan komai. Amma kowanne abu akwai hikimarsa, kuma kowanne abu kamar yadda muke ta bayani, ita duniya ne da Allah ya tsara ta, yace abu kaza shi zai samar da kaza. Wannan magana da muke ta cewa illa da ma'alul tana da muhimmanci. Sai Imam Ali alaihi salatu wasalam yake cewa ai naƙas ɗin ba minal fa'il ba ne, daga ƙabil ne. Wato rashin duniya ta shiga cikin kwai ba daga Allah Maɗaukakin sarki ba, daga ƙwanne Allah bai halice idan ya ɗauki duniyar ba. Ka gani ko? Na ƙasa ɗin daga wa kenan?
Kwanne ya gaza.
Ƙwanne ya gaza ba Allah ta'ala ya gaza ba. Don haka akwai abin da ake cewa me? Mustahilin zati. Akwai ko mustahilul wuqu'i. Abin da yake shi a zatinsa ba zai yi ba, zatin wannan abin ba zai yi ba. Shi zatin kwai ba zai taɓa yiwa ya ɗauki duniya ba.
Ba zai a cusa duniya cikin sa ba.
Ba za a iya ta iya gaba ɗaya a cusa duniya cikin kwai ba.
Saboda ai ba ma wai banda dai da yake wanda ya tambaya shi ma dama kila yayi ne da hadafi da izgilanci da ko kuma
Ya yi irin a yi dama ta iya yiwuwa wayanda suke ba musulmi za su yi wa su wannan tambaya ɗin. Tunda duk wata amsa dole kai musulmi zamanto masanin musulunci, malamin musulunci, duk wata amsa da wata shubuha da wani katsalandan da maki musulunci zai kawo, dole kai kuma kai shirin tarbar ta kuma ka bashi amsa daidai da zai gamsu. To akwai kuma abin da yake a'a yakan iya samuwa, zai iya samuwa amma dai baya samuwa. Kamar kawai a samu mutum cewar Allah ta'ala ya halicci mutum kawai ba uwa ba uba, zai yiwu, amma haka ake take faruwa.
Ga Adam alaihi salam babban misali.
Ga Adam alaihi salatu wasalam, kamar a halitta ba uba, ga Isa alaihi salatu wasalam. Amma yanzu hakan tana faruwa? Duk wanda ka gani wa, duk yanzu ka ga akwai uwa akwai uba.
Dole akwai uwa akwai uba. Dole yana da uwa yana da uba.
Ka gani ko? Duk wanda ka gani yana da uwa yana da uba. To wannan ba ma ga mu ma muna cewa akwai umumin kudurar Allah madaukakin sarki. Allah ta'ala qadir ne akan komai. Ka gani ko? Qadir ne akan komai. Akwai kuma abin da ake ce masa me? Mustahil ahadi. A al'ada shi bai faruwa amma zai iya shi ma ya faru. Kamar sanda ta zama maciji.
Haka.
Al'ada sanda ba ta zama maciji, amma za ta iya ta faru, za ta iya yiwa.
Ta faru ga Annabi Musa alaihi salam.
Bayan ma yanzu shi sandan nan idan aka je sandan nan ta iya ko dan bishiya ne ko wani bishiya ne, macijin ya ci wannan bishiyar zai iya samar da kwai. Ko kaga bishiyar sanda bishiya ya ci ta samar da kwai, sai kwan ya zama me? Ya zama maciji.
Ya zama maciji.
Kaga silsila ce zai zama, amma lokaci guda ya zama kaga abu ne wanda yake al'ada bai faruwa. Ka gani ko?
Haka ne.
To don haka nan daga nan ma idan wata ran muka zo magana akan mu'ujiza, shin mu'ujiza ta saba ma hankali ko ba ta saba? Mu ce ba ta saba ma hankali ba.
Malam, kana ta bijiro da bahasosi masu yawa waɗanda sai dai a ta cewa to dole dai sai nan gaba saboda suna buƙatar lokaci wadatacce.
Sai dole sai nan gaba, suna buƙatar lokaci. Kuma a fatan al'umma masu kallo ya zamanto suna kar a shiga gurin da kuma zai zamanto ba burin mu cewa masu kallo kamar da aka ce bakin zare komai zamanto ana warware shi. Magana da muke yi cewa umumul kudura ta Allah madaukakin sarki da ash'arawa suke ƙoƙarin su ta da wannan sai suka dangana ma Allah ta'ala. Ba buƙatar sai ka dangana Allah ta'ala irin wannan zalunci ko cewa zai dora mutane abin da ba su iya ba. Zai iya daban kuma yayi daban. Haka ne ko? A rayuwanka gaba ɗaya abubuwa ne guda biyu.
Abubuwa ne guda biyu.
Cewar Allah ta'ala zai iya ɗora maka abin da ba za ka iya ba, zai iya. Ba wanda yake musu wannan. Amma ya ɗora muka ce bai ɗora ba. Shine wannan. Nan ne shine muhallin me?
Tattaunawa ɗin.
Tattaunawa din. Shi yana kafa hujjan da yake kafawa da Allah, ayan da Allah ta'ala yake cewa yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un. Ice ranar da za a yaye maƙyangyama. Wannan kaga yukshafu an saqin ɗin nan. Wasu na cewa idan da muna wannan magana ne akan tauhid, wasu na cewa wai ranar tahin kiyama sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke maƙyangyamarsa ya kira mutane ya ce su zo su jira su kasa.
Subhanallah.
Ka ai ba ce aka Allah ne ba ya kashifu aka ce ba, ranar da za a buɗe
Wato an gina akan majhul kenan.
majahuli za a kirawo mutane wayu da auna ila sujudi, za a kirawo su zuwa ga sujada, fala yastati'un, ko ba za su iya yin ba. Me yake nufi? Cewar ranar da mutane za a ce da su a ya ba su dama, shine yi kushafa an saki, a ba su dama a ce ku zo su kuyi sujada. Ka gani ko? Sai su kasa su yi sujada din. Saboda me? Malam yake cewa wannan ba ɗalab ba ne na takalifi, ɗalab ne wanda yake na tahsir, cewa ba za su iya ba. Dama tun da tun a lokacin a duniya ba su iya ba, to yanzu ba za su iya ba. Ka gani ko? Shine yake cewa wannan ana neman su ne da su wannan, kuma cewa yukushafu an saƙin ɗin nan ita kinaya ce an ishtidadil amri li'anna al-insan inda shiddati yakshifu an saqihi. A lokacin da mutum abubuwa suka yi tsanani, kaga yana da kafa wandonsa, ko ba haka ba ne ba?
Haka.
Idan mutum zai shiga cikin wata mugamara ko wata abu, ko da cikin taro ne zai shiga, ko zai tsallake ruwa, Ko dai wani abu da zaka ga an ce wani ya yi kafan wandon shi ko? To ba ana nufin wai Allah ta'ala zai daga abun nan din shi ba da wal iyad billah, kamar yadda wasu Kamar yadda wani suke tafsiri din.
Zai buɗe ƙorinsa ba.
An lura ko? To ranar da mutum za a ba shi dama a ce yanzu gashi nan kana da dama an yaye maka komai ka zo kai sujada din, sai aka ce ba za su iya ba. Me isa? Sai ya ce wannan abin da yasa ba za su iya ba saboda ba su da damar da za su yi ko ba su da natsuwa, kuma ita sujjada din ita sakamako ce ta duniya. Abin da kai a nan duniya za ka samu a lahira. Ba wai Allah ta'ala ya dora musu takalifi ba ne abin da ba su iya ba, kamar yadda shi Malam Abul Hasan Ash'ari yake faɗi ba. Wani wato Allah ta'ala ya yaye musu komai ya ce su zo su sujjada, to amma sakamakon ayyuka ɗinsu munana a duniya, a nan duniya ba su ba, sai zamanto wannan ba zai ba su dama su yi a lahira ba. Ɗaya ke. Sannan kuma wannan ma ɗalab ne, wannan ba ɗalabi ba ne, ba takalifi ba ne jiddi, ana nuna musu ne abin da kuka kasa a duniya to a lahira ma ba zai iya. An lura da wannan.
Na'am.
Sannan duk da haka dai to wannan ayar an ba da amsa. Akwai wata ayar, faɗin Allah ta'ala da yake cewa walan tastati'u an ta'adilu bainan nisa'i walau harastum. Ba za ku iya ku yi adalci tsakanin mata ba ko da kuna so. Allah ta'ala ya ce ku yi adalci ko kuma ya ce ba za ku iya ba. Sai Abul Hasan Ash'ari yake cewa ai a nan gurin an ce ku yi adalci ko ba za ku iya adalci ba, kenan abin da an ba ku umarnin abin da ba za ku yi Kuma kaga ce ake ce ayi walan tastati'u, kaga lance ita ma wacce ake ce mata harfin nafa'il abadi a gurin wasu malaman nahwu, malaman lugha.
Abin da ba za ku iya ba.
An ce ku yi abin da ba zai yi ba, kuma ko da fa kuna so din ku yi ba za ku iya ba. Yake cewa to Allah maɗaukakin sarki ya ce ku yi adalci ga matanku kuma ba za ku iya ba, kenan an ɗora muku abin da me Ba za ku iya ba.
Ba za ku iya ba.
Sai malam yake cewa abun mamaki shine akwai manya-manyan malamai a cikin wannan firka, wannan mazhaba ta ash'ariyya. Manya-manyan malamai irin su Fakhr Razi da Ash'ari, irin su Imamul Haramaini Al-Juwayni, irin su Alqadi Baqilan, ice manya-manya ne, amma ya zamanto ce ba su kasa fahimtar abin da Allah ta'ala yake nufi da adalci a nan da inda yake nufi a can. Ice abin mamaki, saboda akwai adalci na ɓangaren zama. In ce mutum yana da mata biyu masala, to yadda ka biya wannan wajen zama haka dole ka biya wannan, yadda ka siya wannan abinci haka dole ka biya wannan abinci, yadda ka biya wannan kayan sakawa haka za ka biya wannan kayan sakawa. Wannan shine adalcin da Allah yake cewa kai. Amma adalcin da ba za ku iya ba shine ka kalle su su biyu, ka ji yadda kake son wannan haka kake son wannan. Wannan shine adalcin da aka kore, ba za ku iya ba. Wato mutum ku kalli matanka guda biyu, ka ji yadda kake son wannan haka kake son wannan. Ice to lallai saboda me, ita zuciyar guda ɗaya ce. Ta iya wasu dalilai su sa ka fi son wannan, ta iya ko don ta fi kyautatawa, ta fi riƙo da addini, ta fi biyayya. Tunda ita zuciya an halicce ta akan me? Kyautatawa wanda
Son wanda yake kyautata mata.
Son wanda yake kyautata mata. Da kuma wanda yake da kuma fishi, ba zan ce ki ba, da fishi
ga wanda yake munana mata.
Da wanda yake munana mata. Ta yiwu Allah wannan ta fi haƙuri, tana kyautata maka. In ka ce i ta yi. E kuna da duk da yake shi zaman zama da ba zama ne na taimakekeniya. Kun fita To ka gani?
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ji ka fi son ta wannan a zuciyanka. Wannan kaga ba wai adalci, wannan shine Allah ta'ala.
Ba wai Wannan abu ne wanda yake a zuciya, ya danganta da zuciya.
Yawwa, ya danganta da zuciya.
Wani abu ne wanda yake a ɓoye ba fitowa ya fili ba. To wannan ne Allah yake ishara akan cewa ba za ku iya Ba za ku iya daidaita tasu a cikin zukatanku ba.
Cewa ba za ku iya ba. Kuma hatta ma za ka ga mutum ko da wani abu ne, ka samu wasu kofuna guda biyu duk iri ɗaya, sai aka kawo maka aka ce zaɓi ɗaya daga ciki, la'alla ya kaji zuciyarka ta fi ta'alluki da ɗaya, ko da ko duk iri ɗaya ne. Haka dai ko? Haka mutane guda biyu ka gansu su biyu suna tafiya, sai ka ji ka fi ta'alluki da za ka ga in ko da ma wani abu ya ci abewa ne, ko da a ranar ka taɓa ganin su fa, a ranar ka san sunan su, Amma sai ka riƙa mai mu'amala da ƙwaya ɗaya.
Haka.
Me yasa? Zaka ita zuciya haka dan take. To wannan adalcin shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ba za ku iya ba.
Haka ne.
Amma adalci na wajen zamantakewa da wanda aka ce idan ba za ku iya ma to ku yi mace ɗaya.
Zamantakewa to shine wanda aka kwaɗaitar ko kuma aka yi umarni akan.
Ka gani ko? To wannan shine
Amsar da aka ba
amsar da aka bema wato shi Abul Hasan al-Ash'ari wanda
dangane da ita wannan ayar da ya kalle ta a baibai kenan.
ya kalle ta a yadda ya kalle ta. An lura ko? To kuma dai a wannan shine sakamakon cewar idan mutum yana da itikadin Allah ya ɗora ma bayinsa abin da ba za su iya ba, ko ya halatta Allah ya ɗora ma bayinsa abin da ba za su iya ba, to abin da yake zai kai shi zuwa gare shi yana dangana ma Allah maɗaukakin zalunci ne. Da haka nan gurin da imamiyya malam shi a imamiyya da mu'tazila, a nan gurin mu'tazilawa, to dukkaninsu sun tafi akan cewar wannan korarre ne. Allah ta'ala duk abin da zai ɗora maka ka san shi kuma za ka iya shi, sannan ma kuma bayani ya zo maka. Idan ma abu yanzu bayani bai zo maka akan shi ba, baka san shi ba, to Allah ba zai tuhume ka akan wannan ba. Kamar ka kaddara a duniya akwai wata al'umma da bata san ma musulunci ba, ba ta da labarin musulunci, to wannan al'ummar Allah ta'ala ba zai tuhume ta akan sallah da azumi ba. Saboda ya kamata ta san sallah ne da azumi sannan sai ta abu. Ta yiwu akwai al'amarin da hankali yake kaiwa zuwa gare shi, kamar zalunci, hankali ya ce haramun ne, kamar adalci, kamar kwatar kayan wani, duk wannan sai Allah ta'ala ya masu hisabi akan wannan wa'annan ayyuka din.
Waɗannan ayyukan nasu kenan.
Saboda wannan ayyuka din wa'anda suke hankalin mutum yana hukunta, sawa'un musulmi ko ba musulmi ba.
Haka yake.
Wannan bahasi akan adalci ta shari'i yana kai mu zuwa game cewa kore ma dukkanin zalunci hatta a takalifi, cewa Allah ta'ala bai dora maka abin da ba za ka iya ba, cewa bai dora wata rai ba illa ma ataha, sai abin nan da ya bata, sai abin nan da ya mata bayani akai, sai abin nan da ya turo annabawa da shi.
Haka yake. Sosan gaske. Muna da minti 2 insha Allah gafarta malam.
To a cikin minti biyun shine wato in zan yi talkisin abin da muka karanta, shi wato ɗan takaitaccen abin da muka karanta shine Allah Maɗaukakin sarki adali ne, kamar yadda muka yi bahasi akan takawinan cewa a takawini adali ne,
A ɗan yi khulasa na abubuwan da suka gabata. Haka yake.
haka kuma a shari'a ma adali ne. A kenan Allah ta'ala a komi adali. To nan gaba kuma za mu zo akan jaza, sakamako kuma, da wanda ya aikata sabo da wanda ya aikata aikin kirki, daidai Allah zai daidaita su,
Matsayinsu ɗaya a gobe ƙiyama.
matsayinsu ɗaya a gobe kiyama. To wannan shine bahasinmu, shine adalin jaza'i shi kuma wannan bahasinmu da zai zo nan gaba kenan.
Na'am.
Amma dai wannan da wancan zaman da wannan insha Allah mun kai zuwa ga cewar Allah Maɗaukakin sarki bai ɗaura wa kowa sai abin da zai iya. Duk wani hukunci da ka gani a nan duniya din da Allah ta'ala in dai daga Allah yake to za ka iya shi.
Haka yake.
Sai ka samu wani hukunci wanda kake ganin ba za ka iya ba, to wani abu ba daga Allah yake ba. Ta yiwu amma ba wai kasala ta mutum ba cewar ko san ran shi ko gajiya irin tashi, wannan daban, wannan wani abu daban ne.
Sosan gaske. Wannan wani abu daban ne.
Amma in dai zaka, in dai ba a umumin al'umma, in dai dan adam zai iya shi, Allah ta'ala to zai dora mishi abin da kuma yake akwai maslaha ɗinsa a ciki.
Ko da ya ga akwai wahala.
Ko da ya ga akwai wahala to akwai maslaha shi a ciki. Kamar yadda misalin na bayar, mutumin da yake kula da addini, mutumin ƙwarai a cikin unguwa, an fi girmama shi. Unguwan nan ko da ko unguwar ma ta mushrikai ce, sai ga wani yana kula da addini, yana da kamewa, yana kiyaye umarnin Allah Maɗaukakin sarki, to sai ka gama ana girmama shi da sama da ma yadda suke girmama ahalin addininsu.
Sosan gaske. Yana da kamewa.
Wannan shine a adal a ta shari'i, takaitaccen bayani akan shi, kulasa din akan shi Allah.
Haka yake. Wato taƙaitaccen bayani na ko khulasa ta wannan bahasi. To muna godiya sosan gaske ga wata malam, Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, a A nan ne muka zo ƙarshen wannan zama, shi ma dai kasantuwar ƙwarewar lokaci, ko da yake kusan malam ya karkare wannan bahasi da yake gabatar mana. Insha Allah a zama na gaba zai zama kun kasance tare da mu a cikin sabon bahasi wanda shi ma duk yana da alaƙa da adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kafin wannan lokaci muke ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.